Sanata ya tsaya yana kaɗa ma kutsu a gaban ka, don wannan ita ce al'adarsa idan yana so ya karɓi takara. Ya ce shi ba a haɗa kai da shi a ci amanan wani, amma tarihi ne zai nuna haka ko haka yake ko ba haka yake ba. Shekara 2006, a je a dubi hoto irin kayan ma da yake sawa. Mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya ma shatar ta arziki, ya cire mata takardar alaƙaƙai, ya tsaye da shi takara da kuɗin da yake samu da rigar da yake sawa da duk abin da ya mallaka a duniya yanzu bai zai same su ba, ba da dan salar Malam Ibrahim Shekarau ba. Amma ya ci amanarsa ko bai ci amanarsa ba? Na biyu, mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ɗau ɗansa ya kai shi har ƙasar Netherlands, ya kashe mara miliyan 40 ta wannan lokacin. Direban jirgin sama ne yanzu. Ya ci amanarsa ko bai ci amanarsa ba? Ka je ka duba sakamakon result ɗin zaɓen ka na shekara 2019 da kai da Abba Gida Gida a ƙaramar hukumarsa, bambancin ku da Abba 1219. Ba da dan ɗansa tarayya ba da ba a samu wannan ba. Kuma in ka tuna, ya ce yana tare da mai girma gwamna na wannan lokacin Rabiu Kwankwaso a takarar shugaban ƙasa. Mai girma Buhari na ƙaddamar da takara a Eagle Square, shi na gurin Kwankwaso, amma da Buhari ya ci shugaban ƙasa sai ya gudu ya bar wurin Kwankwaso ya koma gurin Buhari. Haka yake ko ba haka yake ba? Da ije majalisa kuma Bukola Saraki zama shugaba, sai i rabu da Buhari, sai kuma i dawo gurin Bukola Saraki. Saboda haka kai hattara ka gani abin da ya faɗa haka yake ko ba haka yake ba, kai masa hukunci akan haka.